Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar ta Litinin. Yanzu kan lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa. Muna ba ku haƙuri saboda rashin dawowar mu akan lokaci, wannan kuma ya biyo bayan shirye-shiryen dawowa din ne sai a hankali. To a yanzu a bakonmu na yau muna tare da wato a Dr. Babaji Babangidan da yake malamin jami'a ne kuma mai sharhi akan al'amarin yau da kullum. Dakta, muna yi maka barka da zuwa.
Barka da asuba, malam.
To alhamdulillah.
Hajiya Fatima, barka da asuba.
To alhamdulillah. To a dakta, bari mu kalli manya-manyan labarai da suka faru a cikin makon da ya gabata da muka yi bankwana da shi a jiya. Inda idan muka kalla za mu ga cewar akwai batun nan na wato cece kuce da ya faru tsakanin wato batun maganan canjin kuɗin nan da ya rikita ƙasar nan, ya nemi ya durƙusar da kasuwancin ƙasar ne, ya nemi ya tsaye da komai cat a ƙasar nan. Sannan kuma da batun janyewa a jiya da aka yi, shi gwamnan babban bankin Najeriya fito ya yi wa duniya jawabi cewar an ƙara kwanaki wato 10 daga nan zuwa watan Fabrairu. Sannan kuma a sa makon da ya gabata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya je jihar Katsina domin ƙaddamar da wasu manyan ayyuka, inda aka samu wasu suka ringa ihun ba ma yi, ba ma yi, sannan kuma har ma da jifan wasu wani ɓangare daga cikin tawagar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan kuma a makon da ha ila yau a kotu a jihar Osun, kotun wato kotun wannan kararraki na sauraron kararraki na zaɓe ta soke wato takarar shi wannan gwamna Adeleke, inda a matsayin gwamna ta kori wani ɗinsa. Sannan kuma ta ce shi wancan tsohon gwamna shine ya ci zaɓe, inda shi kuma ya ɗaukaka ƙara. To sai kuma batun turka-turka na gaba ɗaya da ya jawo shine yanzu haka ana tsaka da ja in ja tsakanin ita majalisar tattarwa ta majalisar dokokin Najeriya ɓangaren ita su Femi Gbajabiamila, inda a satin da ya gabata ya ce lalle lalle ya ba wa shi wato shugaban hukumar 'yan sanda na cewar ya kawo masa shi wato gwamna babban bankin Najeriya, matuƙar ya ƙi hallara a gabansa. Bari mu ɗauki abun bi da bi, idan mun samu lokaci za mu tattauna a kansu. Idan ka kalli waɗannan canje-canjen kuɗi da aka yi ta yi da batun da ya jawo kusan ya durƙusar da kasuwancin ƙasar nan da kuma janyewa da aka yi, menene fahimtar ka dangane da duk waɗannan turka-turka da yake faruwa a cikin makon?
Madalla. Wato dangane da al'amarin shi canjin kuɗi da dama mun yi zancen shi a nan. Kuma cikin ikon Allah duk abubuwan da muka tattauna kusan su suka tabbata. Cewa daga ƙarshe dai tilas sai an samu ɗan ƙarin lokaci. Duk da ƙarin lokacin an yi ƙoren shi su wato musamman daga majalisa sun so a kai shi har watan 6 kafin a janye gaba ɗaya, ƙudurin su kenan, wanda kuma har yanzu suna kan wannan ƙudurin. Sannan mun yi maganar dama cewa shi shugaban ƙasa ba wai kawai yana da masaniya ne akan abun ba, a'a, ƙudurin shi ne, shi ne ya tsara abin shi, shi ke so a yi wannan. Wato shi gwamnan babban banki wato ɗan aike ne. To wannan kaga dama sai lokaci ne zai tabbatar da wannan. To yanzu lokaci ya tabbatar da wannan, don an ga hira a watan 10 ga wata da ya shige wadda shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake cewa yana so ya tabbatar da cewa an yi zaɓe wadda ba kuɗi bai shiga ba. Wannan yana so ya zamanto wani abu da za a saka shi a tarihi nan gaba akan cewa a zaɓen da ya gudanar lokacin yana shugaban ƙasa an yi zaɓe mai tsafta, wanda kaga wannan ya ƙara fitowa. Sannan zancen kuɗi wadda ake bugawa na jabu, wanda shi ma gwamnan bankin ya yi magana a kai, shi ma ya ƙara fitowa. Yanzu an fahimci cewa ga yadda abubuwan suke tafiya. Sannan zancen janye kuɗi Wato cashless abin nan da suke cewa wannan, wato hada-hada da kuɗaɗe ba tare da an yi amfani da kuɗi da hannu ba,
Mm.
Mm.
shi ma yana ƙara fitowa sarari. Don kaga yanzu alamu da suke nuna cewa dai har yanzu kuɗin ba za a sake su ba ne a zubo su sakaka kawai mutane su kwasa su zuba aljihunsu.
Mm.
Tunda dama babban makasudi dama sun ce kuɗin da yake waje ya ƙi komawa CBN, cikin kashi 10 kashi 7 yana hannun mutane, ya ƙi koma kusan sama da shekara 10.
Yana hannun mutane har yanzu.
To kaga yanzu ma haka za su riƙa sake kuɗin a hankali, su riƙa ganin yadda yake zagayawa yana kewaya wato a cikin al'umma.
Mm.
Amma wannan ƙuduri, duk da ita shi babban bankin har yanzu bai ƙaddamar da wani manhaja wadda za a amfani da shi na wato gudanar da kuɗin ba tare da ruwan kuɗi ba.
Mm.
Kamar akwai wannan e-money ɗin da suka ce da za su gabatar, suka zo abin har ya kai ga shari'a, wani ya ce patent right ɗin shi ne da sauransu. To kaga yanzu aka ce za a dogara da POS ne, wannan ɗan satin da muka shiga ya tabbatar da cewa ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
Sannan kuma abin da ya shafi ATM shi ma ba zai yiwu ba. So wani ƙuduri ne wannan ɗan kwana 10 za su ƙara wadata kuɗin ne, ko kuma dai kawai za a riƙa tafiya ne a haka kai da aka taho a wancan satin? Dan ka san abu bai fara fitowa mutane sarari ba sai wannan satin nan da muka shige, da yake ana sa ran cewa dama Litinin ɗin ne zuwa Talata komai zai kwaranye. To daga nan mutane suka shiga taitayinsu.
Mm.
To waɗannan har yanzu akwai alamun tambaya a cikin wannan kwana 10, don ka san mutane suna da sakaci. Har yanzu wannan kwana 10 za ka tarar cewa wasu bai iya idan musu da abin da suke buƙata ba, musamman da kuma ake jin raɗe-raɗin cewa akwai masu wato rarrashin cewa a ƙara ɗaga shi fiye da nan ɗin.
Mm. Na'am.
Duk da mun ga cewa da ƙyar aka yadda da wannan ɗin na kwana 10, kuma kwana 10 kai ka san daga jin ba da kwana 10 ka san ya zama musu tilas ne aka
Mm.
Bayan da suka iya.
ba yadda suka iya.
Mm.
Kada ya zamanto an ce ana ta zargin taurin, suna da taurin kai, ba sa jin shawara ba sa. To ina jin shi sa aka je aka maka je ka da halinka.
Mm.
Na'am, amma Dakta, mu kalli wasu tsare-tsare wanda ba ka ganin cewar gwamnatin ita, musamman ma gwamnan babban bankin Najeriya, ya kamata ya yi amfani da wasu, wato ya duba lokacin da aka gabatar da shi wannan canjin kuɗin, a dubi irin matsalolin da aka fuskanta. Abun nan ba wai a yanzu aka fara shi ba, mun sani abu ne wanda tsarin duniya ne, duka duniya tana yi, wasu ma ba sa wuce shekara 5 da tsohon kuɗin sukan canza su. An yi shi a lokacin Obasanjo, an yi shi a lokacin shi Goodluck Ebele Jonathan, mun ga irin canjin kuɗin da aka kuma duk ba a taɓa samun irin waɗannan matsaloli da a yanzu ake ganin su ba. Me yasa lalle lalle sai a wannan gwamnatin aka samu irin waɗannan matsaloli ɗin? A'a, saboda waɗannan kwanaki da aka ɗibar ne yayi wa mutane kaɗan, ko kuma saboda rashin waɗannan kuɗaɗen ne, wanda kuma ake zargin cewar ma wasu manya-manyan da aka yi abin nan domin su, kusan su wannan kama gaba ta kai su, domin suna zaune kuɗin yake zuwa musu inda suke so.
Eh, wato dama ai kamar yadda muka yi magana cewa abun a hankali ke fitowa sarari.
Mm.
Ya fito sarari cewa kamar yadda kai ma yanzu ai ka fito da zancen sarari cewa an yi ne dan wasu musamman. Shi talaka dama wato fushin wasu ne ya shafe su,
Ya shafe shi.
Mm.
ba dan shi aka yi ba.
Eh.
Tabbas daga cikin dalilai, dan ba dalili ɗaya ba ne, dalilan suna da yawa. Amma babban dalili shi ma yana ɗaya daga cikin shi wannan dalili na kada a yi amfani da kuɗi a lokacin zaɓe. Tunda kaga yanzu zaɓen ana ƙasa da kwana 30 ake nema. An yi zancen kuma 'yan ta'adda su ma da kuɗaɗe suke hannunsu. Da yawa mutane ba suna wasa da kuɗin da ya shiga hannun 'yan ta'adda, ya kuɗi sun shiga hannunsu da yawa. Ita gwamnatin ma ta bayar don ba ta faɗa ne. Za suna ba da ɗaruruwan miliyoyi.
Haushin da take ji kenan.
To kaga wa'annan kuɗaɗen kuma abin da ita gwamnati ta duba a yanzu, abin da suke faɗa ma'aikatan Central Bank, duk hirar da ake da su, su suna ganin moriyar abin, suna ganin cin nasarar abin.
Mm.
Wato idda suka tsara su haka suka so.
Mm.
Mutane ne dai har yanzu su wato zargi suke yi na al'ummar ƙasa da suka ƙi mai da hankali wajen biyo hanyar da za a yi.
Mm.
Kaga sun sa bankuna su buɗe har ranar Asabar. Sannan kuma an sa wa bankuna dokoki masu tsauri kada ya zamanto sun wa mutane rashin kyautawa. Har lambobi an bayar, idan banki ya ma rashin kyautawa ka kira lambar. Wasu wayayyu da sun san lambar sun kira kuma an share musu hawayensu. Saboda haka ita Central Bank lallai akan muradanta da ta dora ta bi su ka'in da na'in, kuma tana gani ta ci nasara. Ya rage wa su 'yan ƙasa ne su ma su bi ka'idojin da aka saka musu. Amma tabbas ita shi babban banki da shi ofishin shugaban ƙasa yadda suka tsara abin, su suna gani sun ci nasarar shi.
Ko ya kamata a ce gwamnan babban bankin Najeriya ya ƙi amsa gayyatar majalisar tarayya, irin kiraye-kiraye da suka yi masa tun wanda aka ce baya Najeriya, a'a ba shi da lafiya, ya dawo ya ƙara aka ƙara gayyatar sa ya ƙi ya je shi. A wannan karo na ƙarshe da aka tura masa katin gayyata bai zo ba, kuma bai tura wani ɗan aike ya wakilce shi ba, uwa kwance ya kwance, wanda kuma su majalisar nan suna ganin cewar anya karfa a fake da guzuma a harbi karsana, tunda su ɗin nan wakilan al'umma ne kuma su ne masu dokokin Najeriya. Shin ya kamata a ce su kamar yadda suka ce a kawo musu wannan wato shi gwamnan babban bankin Najeriya, shin kana ganin cewar a tsakanin wannan wato gwamnan babban bankin Najeriya da majalisar wakilai waye ne waye ne, wanne ne ba wanne ne ba cikin su?
Wato gaskiya abin takaici ne a ce majalisa tana neman wani jami'i ko kuma wani ɗan siyasa ko wani ma'aikaci a ce ya gagara zuwa. Wato ita demokradiyya dama ginshikinta shine waɗannan ginshiƙai da suke gudanar da ita, shine shi shugaban ƙasar da majalisar da kuma ɓangaren shari'a. To duk wani ɓangare ɗaya da ya samu tasgaro a cikin tafiyar da ayyukan shi, to ita demokradiyya tana samun wato tana ɗan samun naƙasa.
Tasgaro.
To wannan al'amari da ake yi a ce wani ya fito majalisa na buƙatar shi ya gagara hallara kuma ba abin da za a yi mar, wato ba ƙaramin ko ba baya yake kawo shi harka ita harkar wato gudanarwa ta tsarin ƙasa gaba ɗaya. Amma in aka yi wai ta ɓarawo to a yi ta mabi sau.
Abu ta mabi sau.
Wato ita ma majalisar ita ta lalata abin da farko na mai da abin wasa, wani lokaci a riƙa gayyato mutanen da bai kamata ma a gayyace su ba, ko kuma a gayyaci wasu a zo a mai da abin ya zama wasa. An ga abubuwa da suka faru a cikin majalisar nan ba so ɗaya ba so biyu ba na wasan kwaikwayo. Wani lokaci so da yawa an sha zargin cewa wato kamar abin da za a zo a tattauna ma a majalisar rehazal ɗin shi ake yi.
To.
Wadda za su zo kai wadda za a tambaya an gaya ma abubuwan da za a tambaye ka, shi wadda zai ba da ansar ya san abin da zai bayar. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa majalisar ta samu wato aka yi mata gani na reni. Akwai bara waccan ne aka zo aka yi wata drama na NNDC ɗin nan wanda nan yake ya bingire shi ke ya suma, haka magana ta mutu.
Eh, wai ya suma.
To irin waɗannan su ne suke kawo reni ga majalisa. Ka ji an ce mutum ya zo ya ƙi zuwa kuma haka za a ƙyale shi ba abin da za a yi, ko kuma a zo a yi zancen ya zama zancen banza. Sannan kuma abu na biyu, so da yawa kamar irin wannan rikici na shi gwamnan Central Bank, akwai abubuwa wadda idan aka zo majalisar ƙarshe a ƙare da hayaniya. Kaga wancan karan da ya turo mataimakiyar shi da ta zo ƙarshe da hayaniya aka ƙare, ba a iya barinta ta yi bayani sosai ba. Kuma ita ma so da yawa wanda zai zo ya bayanin sai a saki ainihin bayanin da ake buƙata ya zo ya yi, tunda abu ne a buɗe kowa zai iya magana. Kuma na neman gafara da faɗar wannan kalma, so da yawa za ga 'yan majalisar wasu maganganu da suke yi na tambayoyi sai ga akwai rashin sani dangane da abubuwan da suke tambaya. Shi wanda ake tambaya sai ka ga wato ya ma akwai wata abin da ake yi da wata da na gani wai yana tambayar ta wai yaya zancen albashi, ita take albashi kowa ya sani daga IPPIS su suke hada albashi, ba ta da hannu a cikin albashi. A ce shugaban ciyaman na kwamiti bai san daga inda gwamnati take ba da albashi ba, yana tambayar ta ba huruminta ba ne.
Wanda ba huruminta ba ne.
Da ta bashi ansa sai ya ji kunya, saboda abin ya nuna ƙararra bai sani ba. Kuma abu ne wanda har yanzu a nan sakandare ana koya yara ga yanda gwamnati take biyan albashi, yaran sakandare sun san wannan.
Na'am.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka riƙa kawo reni. Wato akwai wani abu da ake cewa formality, sai yawancin wanda ake gayyatan sai suka ɗauka cewa wani formality ne kawai, su 'yan majalisa kada a ce ba su gayyato
Eh.
Ba su yi ba.
ba, saboda haka kawai sai dai ka je, in ka je ba wani abu da za a yi.
Na'am. Kawai je kana yi ka kawai za a yi.
Yau akwai yanzu na'am.
Na'am. To Dakta, idan ka kalli duk waɗannan a kitimirmira da suke ta faruwa, ba ka ganin anya wannan abu ana so a karkatar da wato hankulan 'yan Najeriya ne game da badakalar da shi Gudaji Kazaure ce ya bankaɗo daga gwamnan babban bankin Najeriya?
Eh, wato jiya mutane da yawa sun samu waraka dangane da wannan abin da ya faru. Farko dai kaga yau wajen wata 2 ana ta cece kuce, da ke abin ya daɗe amma bai fito ba sai da shi Gudajin ya ga ana so a wa abin kafar ungulu ya faɗa, ya ce ba dan an hana shi ganin shugaban ƙasa ba da ma bai fito ya faɗi wannan ba, babu wanda zai san ana yi. Dalilin da yasa ya fito da shi kenan. Shi gwamnan Central Bank an nuna cewa kamar ya gudu ne, ya ji tsoro da sauransu.
Wadda kuma daga baya mun gane cewa babu wannan. Jiya mun gansu da shi da shugaban ƙasa lami lafiya da dai sauransu, an zo an abin
Kuma ba ma a birnin tarayya ba, a jihar Katsina.
ba ma har gida ije isame shi. To wato al'amarin yana da ɗaure kai sosai. Al'amura da suke faruwa a ƙasar nan so da yawa, wato za su baka mamaki yadda ake kwaranye su a lalata su su tafi su lalace. Farko dai shi a ofishin shugaban ƙasa da suka taɓa ƙaryata maganar, ya nuna cewa sun ƙaryata maganar ne a wani irin bigire wadda ya nuna cewa ba da yawun shugaban ƙasa suka ƙaryata maganar ba. Shi kuma mai wadda yake jagorantar wannan zargin, shi Gudaji Kazaure, ya tsaya akan bakan shi, ya fito da wasu bayanai sosai wadda wasu ma sun isa a ce inda a ce ba gaskiya yake faɗa ba da an kai shi ƙara yanzu ko kuma an dakatar da shi.
Kwarai, kuma ba a yi ko ɗaya ba.
Wannan Ba a ko ɗaya ba. Sannan kuma abubuwan da suka faru da shi gwamnan Central Bank ɗin, da tafiya hutun da wannan zancen rashin lafiyan da kuma dawowar shi, mun ji labarin cewa hatta masu kula da shi, masu tsaron shi, a ka'ida dama masu tsaro, manyan masu tsaro, akwai 'yan sanda da hukumar fararen kaya, 'Yan sandan farin kaya.
'Yan sandan farin kaya.
Da yake 'yan sandan farin kaya an ce suna ɗaya cikin wanda suke mar binciken, an cire su tsantsan an kawo sojoji. To kaga irin wannan abu banda a ƙasar nan ba inda yake faruwa. Sojoji suna da aikinsu na tsaro musamman wanda a kula da shi wani ma'aikacin ƙasa ba aikinsu ba ne. Amma aka ce an kwashe su gaba ɗaya, an kawo sojoji an canza su, saboda yana gani cewa za su dame shi da sa ido da sauran makamantan wannan abubuwan. To amma babban abin da muka sani shine wannan zancen duk girman shi ɗin nan da ake yi, duk yaɗa shi da aka yi, ƙarshe bisa dukkan alamu haka shi ma zai kwaranye ya lalace ba tare da an yi ɗauki wani mataki ba. Kuma ba wai ɗaukar matakin ne shine ma rashin laifin ba, a'a, a warware abin cewa da gaske ne akwai wannan damuwar ko babu ita. Ita ce kawai 'yan ƙasa suke buƙata. In aka ce babu ita mu ji babu, in akwai ta to a wani matsayi aka tsaya, shikenan. Amma an bar mutane a ruwa, ba wanda ya zo ya ce a'a abin nan da ake zargi, shi wanda yake kai kawo din sai ya zama abin dariya. Yanzu jiya an ce an ta dariya haka akan to gashi wanda ka ce ya gudu kuma baya gashi suna tare da shugaban kasa, ya zo ya bashi, shi ne ma izo irin rayu shugaban kasan bisa ga abubuwa da suka faffaru, aiko wadda suka sassa baki, ya zo ya ba da shugaban kasan ya bashi izini ya gaya wa kasa ga ƙudurin da aka ɗauka.
Dakta, waɗannan ababe da ka lissafo, shin ba ka ganin cewar ya kamata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito yi wa ƙasar nan jawabi dangane da waɗannan ababe da suke faruwa, ko kuma shi babban bankin Najeriya din, domin ko a cikin jawaban da ya yi jiya ba a bari 'yan jarida sun masa tambayoyi ba, barantana ya masa wannan tambaya din ya fito shi ma ya wanke kansa bisa waɗannan zarge-zarge? Sai dai a kwanakin baya dan saka ya magana a cikin wani dan magana da ya yi wanda kuma ba shi ne ainihin dalilin manufar abin da ake so a ji daga wajensa ba.
Wato tun da muka dawo mulkin demokuraɗiyya a 1999 zuwa yau ba taɓa samun gwamnati da ta zamanto ba wato ɓangaren zartarwa na shugaban ƙasa ba a jin aman shi kamar wannan gwamnatin ba. Gwamnatocin baya sun assasa wasu abubuwa wanda har ana sa wani lokaci bayan lokaci 'yan jarida su zauna da shugaban ƙasa a duba abubuwan da suka faru a ɗan wannan tsakanin, ya zo yi bayani a warware, wadda har ana sa waya ma kamar yadda muke sa wayar nan duniya ka buɗe a tambaya shugaban ƙasa ya ansa. Sannan kuma tarurruka shugaban ƙasa yakan fito ya fita ya jawabi ya tsaya a bainar jama'a ba tare da ma an buƙaci jawabin ba, in akwai buƙata ya wannan jawabin. To gaskiya shugaban ƙasa da farko Muhammadu Buhari mun ɗauka saboda rashin lafiyar nan da ya riƙa yi ne shi sa bai samu damar sukunin wannan ba. Akwai lokacin da muke samun wata garaɓasa duk sanda ya fita waje, to sannan ne muke ji yana magana a can. Abin da yake damu mu a nan kamar da wancan lokacin abin da yake da yanzu abin da za mu ta nema shine Allah ya kai shi waje. To yana zuwa waje sai ya faɗi abin da ya faru. To wannan karan yanzu ya daina ma magana ɗin. Kuma babban abin takaici shine Malam Garba Shehu da shi masu magana da yawun shugaban ƙasa su biyu kusan su suka riƙa zantuttuka wanda a wani lokaci an fara ma zargin cewa zantukan ba daga ba su shafi shugaban ƙasa ba, wanda shi Malam Garba Shehu ma ya taɓa su fitar baki wajen su biyu yana cewa wani lokaci ba sa ma gaya wa shugaban ƙasa wasu abubuwa saboda kada ran shi ya ɓaci ko kuma kada ya shiga damuwa, kada ya tayar da hankali.
Ko ya tayar masa
Wadda wannan kaga a sha'anin gudanarwa na shugabanci babban kuskure ne, ba daidai ba ne. Saboda haka mu Wannan dama ta shugaban ƙasa ya samu ya yi magana da 'yan ƙasa a ji halin da wato ƙasa take ciki a wannan mulki na shugaba Muhammadu Buhari, har 'yan ƙasa sun fitar da rai a kai. Wasu suna zargin cewa so da yawa idan ya yi magana baya magana mai daɗi, za ta tada ƙura. So sai aka ga cewa so da yawa wannan ya sa aka riƙa danne shi, ba a so ya fito ya yi maganganu sosai. Kuma za mu iya da haka, dan in ya daɗe bai yi magana ba, duk sanda ya fito ya yi magana, ko da kalma ɗaya biyu ne, to tana tada ƙurar sosai.
Na'am, mu duba a gurguje, lokaci na ta hararo mu.
Ya ma harare mu.
An ce na duk ɗakin kara. Gashi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda yake ɗa ne a wannan ƙasa, a wannan jiha ɗin, wanda yake kuma za a iya kiransa uba kuma wa koma dai menene, jihar Katsina da jihar sace, wanda kuma ya je shi wato kaddamar da ayyuka na kwana 2, wanda a jihar Katsina din aka samu wasu waɗanda ha yanzu dai ba a fito an yi mana kwakwarar bayanai dangane da wasu wanda ake ganin ke zato, amma dai ana ganin cewar ɗaya ku ne kawai daga cikin al'umma suka fita suna masa ihu, ba sa yi, ba sa yi, inda ma har ma aka jefi wani ɓangare daga cikin tawagarsa. Shin wannan abun a matsayin mutanen al'ummar jihar Katsina wanda ake musu na duk ɗakin kara, shin kana ganin yanzu a wannan lokacin an yi kara din, ya kamata a ce wannan abun ya faru?
Akwai gwamna, tsohon gwamnan jihar Bauchi, Malam Isa Yuguda, ya taɓa yin wata magana wadda kuma ta yi kama da hakan, cewa shi ɗan Najeriya so da yawa shi yau ya dangwala ma ƙuri'a, gobe in ya ganka ka zama abokin gaban shi. Farko dai akwai zato ko tsammani da su 'yan ƙasa suke wa yawancin shugabanni, wanda da ƙarshe ba sa samun abin da suke buƙata. To wannan yakan jawo wato rashin jin daɗi daga su talakawa. Amma musamman shi dai wannan abu da ya faru, kamar yadda ka ce wasu 'yan tsiraru ne, wannan kalmar ta 'yan tsiraru gaskiya mun sha jinta a shekarun baya, musamman lokacin PDP suna wato mulki. So da yawa daga zarar an yi irin wannan sai su ce 'yan adawa ne. To wannan karin babu 'yan adawa. Mun san tun da wannan gwamnati ta zo ita bata samu wannan damuwa na 'yan adawa ba. Shiru suke, babu su, kamar ba a yi su ba. So ba za ka ce 'yan adawa ba ne. Sannan kuma ka ce wai tsiraru ne, wannan ba za a iya tantance shi ba. Lallai an jefi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda shekara 8 da suka shige in aka ce ma za a yi wannan ba za ka yadda ba. Wannan ya wato ba babban izina ne gare mu cewa lallai lallai talakawa sun kai wuya, sun kai kuma matuƙa inda ransa a ɓace yake, musamman dangane da shi Muhammadu Buhari. Lallai abin da zai faru da Muhammadu Buhari, wannan yana nuna mana abin da zai faru da shi nan gaba in ya sauka zai yi muni sosai. Kuma izina ce ga duk wani ɗan siyasa a ƙasar nan ya gane cewa lalle lalle talakawa idan ba a biya musu buƙatunsu ba, to suna iya yin komai. Wannan abu kada mu kuskura mu rurrufa shi mu nuna cewa wai akwai wani abu na munaƙisa a ciki. Wa'yanda suke kulle da Muhammadu Buhari, Allah kaɗai ya san yawansu, kuma kana iya musu uzuri, saboda lalle lalle abin da ake zato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaza nesa ba kusa ba. Kuma Allah ya sa ba mutum ba ne mai rarrashi da kuma wato kamar yadda kai bayani ɗazu cewa rashin bayani ɗin nan, bai taɓa fitowa ya yi bayani akan wasu abubuwa da ya gaza ba. Bilhassali kwanaki ma cewa duk abin da ake tsammani zai yi ya yi daidai, ba wani abu da ya rage wanda ya alkawari bai cika ba. Wanda gaskiya in aka duba ba haka ba ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke hange wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wataƙila kafin ya sauka yana da wasu abubuwa ko kalamai na kwantar da hankali da zai wa 'yan ƙasa, wadda zai canza ra'ayinsa akan wannan fushi da suke dangane da shi.
Mu karkare da labarin shi gwamnan Osun, wato Sanata Adeleke, da aka soke shi a matsayin gwamna. Ita kotun sauran wato kararrakin zaɓe ta wato ayyana shi wancan tsohon gwamna a matsayin wato gwamnan da ya ci wannan zaɓe din, inda shi kuma tuni ya wanke takalminsa ya tafi ya ɗaukaka ƙara, ya tafi kotun ɗaukaka ƙara, wato Supreme Court. Idan ka duba waɗannan ababe din, kotun da kake sai Allah isa, ya kake kallon shi wannan zaɓe a irin wannan lokaci da aka?
Wato ita demokaradiyya dai shi wannan dama shine romanta ɗin. Wato mutum ya yi ƙorafi kuma a duba ƙorafin, a ɗauki duk matakai da ya dace, a bawa mai gaskiya gaskiya, a bawa mara gaskiya rashin gaskiya shi. Dama shi ɗauka ƙara abu ne wanda an san dama zai yiwu. To amma a irin wannan shari'a, musamman yadda ita wannan shari'a ta fito da alƙalai suka kasu kashi biyu, aka samu masu rinjaye suka tabbatar da cewa shi ne ici zaɓe, yana da wahala ko ya ɗauka ƙara ya ƙara cin nasara. Kuma wannan nasara ce ga ita hukumar shari'a ta ƙasa, nasara ce ga demokradiyya, nasara ne ga 'yan ƙasa. Wannan in dai ya tabbata cewa lallai shi ne ici zaɓen kamar yadda ita shari'a ta bashi.
To wannan zai ƙarfafa wa duk wani ɗan ƙasa wanda yake mai tsoron cewa magudi zai iya wato gurgunta mar burin shi na kaiwa wani guri, cewa in ma an yi akwai mafita, akwai hanyar da za ta dawo mar da haƙƙin shi.
Na'am. To yana ganin Fatima, lokaci yayi da za mu je ga masu kallon mu ba ma tare da mun je hutun rabin lokaci ba. Masu kallo, ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu domin shigowa cikin shirin kai tsaye ku bayyana naku ra'ayoyin tare da wato bayyana wato labarin da ya ja hankalinku a cikin wato labaran da muka karanto muku daga labarai na cikin gida da kuma na ƙasashen ƙetare. To ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Alhamdulillah, barka da asuba, an tashi lafiya.
Alhamdulillah, almajirinka.
Da malama Fatima, yana muku barka da asuba.
To barka ka dai.
To muna godiya.
Nasiru Umar Gobir.
To mutanen Gobir, barka da shigowa.
Barka da a gurguje, da yake na'ura ta yi muku tangarɗa.
Na'am.
Amma yana saboda na riga na fito gida, ina sa ran dai duk da dai na ji sharhi, zan dan yi magana akan wasu sharhuka.
To ka ɗauki maganar da muka yi a kai, sai ka yi sharhi akan labarin da muka yi magana a kai.
Yawwa, zan fara da maganar mai girma Wazirin Adamawa, shugaban ƙasa insha Allahu mai zuwa 'yan kwanuka kalilan masu zuwa insha Allahu ta'ala, Alhaji Atiku Abubakar.
Na'am, muna tare da kai Gobir, muna so mu ji. Na'am.
Na wanda ya magana akan duk duniya babu inda ake canjin kuɗi irin wannan. To wannan abu bai ba mu mamaki ba, saboda Janar Muhammadu Buhari ya taɓa yin wannan a 1984. To kuma a ƙasa bata cimma ruwa ba sakamakon juyin mulki da aka yi masa na soja. To shi yasa wannan kuduri nasa yana a zuciyarsa, ya dawo a wannan karon, duk da a zaɓen shi na 2019 ya faɗa ma 'yan Najeriya cewa ba su ji jiki ba sai wannan karo na biyu. So wannan abu bai ba mu mamaki ba, duk tsuntsun da ya ja ruwa, an ce Hausa sun ce ruwa shi yakan daka. Saboda haka wannan wani izina ne ga dukkan 'yan Najeriya da kuma waɗanda ke son Buhari ba su san a yi magana a kan shi. Allah ya tashe ku lafiya.
To muna godiya mutanen Gobir. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ina magana da Usman daga Kano.
To barka da shigowa mutanen masu masaukin shugaban kasa Muhammadu Buhari a yau.
Insha Allah. To da farko dai so nake da fara da kai Abdul Fatah.
To me na yi?
Zan tare wa Fatima.
To.
Ta ce wai Gombe ba kanwace a Kano ba.
A wannan ɓangaren.
Eh, a yanzu ka ce wai kuna da mai.
Yawwa, rijiyar mai, su kuma suna da rijiyar lemu da rijiyar zaki.
To Fatima, ki gaya masa.
To.
Bahaushe yana cewa kadara ba kuɗi ba sai an saida.
Yawwa.
Saboda haka mu muke da jama'a, mu za mu sai kadarar ku.
To.
Shi kenan.
Idan ya babu yadda za ku da wannan kadara, saboda mu muke da al'umma, mu muke da kuɗi. Hajiya Fatima.
To a gaishe ka Malam Usman, baki abin magana.
To a gurguje bari na tafi kan maganar majalisa.
Na'am.
Majalisa, magana ta gaskiya, ni ana hasashen Emefiele ba zai je majalisa ba, kuma magana ta gaskiya majalisa ba ta da ƙarfin da za ta kamo Emefiele, domin shugaban kasa shine commander in chief of the armed forces na Najeriya.
To ko shi ɗin kana ganin ba za su iya gayyatarsa ba?
Za su iya gayyatarsa, amma idan bai je ba babu wani hukunci da za su iya masa.
To.
Saboda wannan tarihi zai maimaita kansa. An yi wannan da Kanal Hamid Ali lokacin Bukola Saraki, suka ce lallai sai ya sa kakin kwastam zai je majalisa, ikisawa kuma ije majalisa, kuma aka yi ta dambarwar da babu abin da aka yi masa. So wannan reni akwai shi a tsakanin naɗaɗɗu da majalisa, wanda ni da zan iya ba majalisa shawara, shawarar da zan ba su, su daina gayyatar naɗin al'umma, illa suna da ƙarfi ne akan Buhari, matsalolinsu su gaya wa Buhari, Buhari ɗauki mataki akan wanda ya naɗa. Wannan ita ce za ta da kare musu mutuncinsu, saɓanin su dinga kiran mutum ya ki zuwa. Wannan ina musu da mutunci wanda ya kyautu a matsayin majalisa a rinka damfarwa tun da bai kai ba. Buhari ya buƙata abin da za a yi wa Emefiele, Buhari ya wa Emefiele. Dalili yanzu idan sun ce a kamo shi, waye zai kamo shi?
Shugaban 'yan sanda.
To shugaban 'yan sanda na ƙarƙashin Muhammadu Buhari yake, shi yake da iko da shi, ba su suke da iko da shi ba. Idan yake kada kama nan, shine abin da nake gani. Kuma magana ta ƙarshe da nake so na yi, zuwan Buhari Kano, insha Allah abin da aka masa a Katsina ba za ta faru ba, domin na bi ɗaya daga cikin zai wajen gidan wuta na amfani da hasken rana, akwai jami'an tsaro, kuma a san Kano tana da wannan tarbiyya da da'a da mu in Allah ya yarda ba za mu maimaita abin da aka
To Allah ya sa.
Jama'a suna son Buhari kamar yadda yake faɗi.
To Allah sa mu ji alheri.
Dakta kure ka samu a cikin mulkin sa, waɗanda jama'a suna ɗan jin haushin wannan abubuwa, amma mu Kano insha Allah ba za mu masa wannan abun ba. Bi iznillah zai zo lafiya, zai koma lafiya. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah mai da babban bako gida lafiya, Allah tashe ku lafiya.
Amin, Allah sa mu ji alheri. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Abdul Fattah, ina maka gaisuwa da fatan an tashi lafiya.
To lafiya kalau, waye namu, daga ina kuma kake kira?
Malikin Wambantun daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
To barka da shigowa mutanen Yakubun Bauchi.
Makwabtanmu ne, ko da yake ku ƴaƴanmu ne, ku mutanen Gombe.
Na'am, to muna godiya.
Yawwa, kace kuna godiya manyan yayu.
Mun haɗu da iyaye.
Muna godiya manyan yayu.
Gaskiya.
Yawwa.
Na'am. To aiko babban yaya ka haɗu da matsala da matsalar na'ura.
Gaskiya Ya haɗu da babban matsalar na'ura.
Kana ji na daka Abdul Fattah?
Eh, muna tare da kai.
Ubangiji Allah ya mu wannan tasha naku albarka.
Amin ya Allah.
Kuma tashan kuma kanku ma'aikatan tashan, Allah ya kara muku albarka ya dada ɗaukaka.
Amin ya Allah.
A don shiga kai tsaye wajen abin da ya shafi maganan canjin kuɗi. Da kuma yadda majalisa suka ce a kara wata 6, shi kuma gwamnan babban bankin Najeriya ya ce ya kara kwana 10. Kwana 10 da aka kara, Abdul Fattah. Na kwana 10 da aka kara, ni a wajena bai yi ba. Dama ba a kara ko kwana ɗaya ba.
To me yasa?
Dalili na, an ce an yi canjin kuɗin nan ne saboda barayi kar su samu daman da za su je su canza kuɗaɗen su.
Ɗaya daga cikin dalilan kenan.
Ɗaya daga cikin dalilan. To barayin nan har yanzu ba su tana ko an kara kwana 10 nan domin su samu yadda su canza wannan kuɗaɗen ne. Na farko kenan. Na biyu, shi gwamnatin nan kowa ya sani dama damuwanta ba talakawa ba ne. Kuma ɗan majalisa da suka ce sun kara wata guda, da suka ce sun kara wata 6, wata 6 nan da suka kara, waɗansu 'yan majalisa ne suka ce shugaban kasa Muhammadu Buhari a 2015 bai samu ɗan majalisar da za su amince masa da duk abin da ya kawo, kudirin da ya kawo za su amince masa ba. Yanzu sai da suka ga waɗansu su sun faɗi, waɗansu su ba za su zarce ba, suka ce kuma a yanzu za su ja in ja da Muhammadu Buhari akan wa'adin da aka kara na kwana 10, da kuma su da suke bukatan kwana 6. Ba sun sauke su Abubakar Bukola Saraki da Dogara Yakubu akan cewa ba za su yan majalisa wanda suka hana Buhari yin aiki a 2015 zuwa 2019 ba.
To amma babban yaya, ai dama bai
Buhari ya kawo za su mara masa baya akan cewa abin da ya kawo sun yi na'am kuma sun yarda, ko sun canza tunani ne.
To amma babban yaya, ai bai kamata dama su zama 'yan amshin shata ba tun farko.
Yan amshin shata ne tun 2019 har ya zuwa yau. Ƙauyukan su da mazaɓunsu sun ji cewa an shirya cewa suna kaga Abubakar.
To muna godiya. Babban yaya, muna godiya, kiran naka ya haɗu da tangarɗar na'ura, tare da fatan zaka nemi farfesu. Na ji kamar babban yaya yana mura. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Abdul Fata da Malama Fatima da babban bako baban gida ba ina muku barka da safiya.
To barkan ka dai.
Mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na Jihar State Akwai. Ina goyon bayan ka duk duniya. A duk duniya tana
Yawwa, masha Allah, yau kan ba kwa tare da can.
Zaki da aka wayi gari kowa gudu yake, babu ma mai son an bar zaki don tarihi a killace.
Na'am.
Wani rijiyar lemu mai karewa ɗan lokaci. Amma magana wannan da duniya ke alfahari da shi.
To ka gani nan fa kura ya bata a kanan nan, suka je suka ta shan wahala. A baka dan Hausa, tare da fata zaka dan gafarce mu, bari mu dan je mu dan dawo ka ƙara laluban mu, za mu dan je hutun rabin lokaci. Eh, duniyar ma to shikenan, bari mu je mu da to masu kallon mu, za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka je muka dawo kuma shirin sai daura. An sai mu ce a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana mara.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan mabirin tarayya Abuja. A yanzu kan za mu ci gaba da ɗaukan kiraye kirayen ku, inda Abakar Dan Hausa yake kan layi. Abakar Dan Hausa, barka da warhaka. Yawwa, to yanzu kan za mu iya tafiya kan gudumawar ka kai tsaye.
To alhamdulillah, babban bako wata magana yayi, ina so ya daina neman ahuwa. To idan ma zai nemi ahuwa, babban bako ya daina jin tsoro, babu mai iya ma wani abu bayan Allah.
Za ku tsaya masa ko?
Yan Najeriya wani ce yan majalisa don ya tambayi canjin kuɗi a wannan magana ya nemi ahuwa. Baban gida ba ji ba a kai abin da za ka nemi ahuwa wani ba, babu ta wallahi. Sannan ka sani baban gida, kana da ilimin ka da wanda muka sani ba a taɓa rashin dace irin majalisa ta tara ba. Sannan ka sani duk wanda ke ciki abubuwan nan ba suna yi don al'umma ba ne. Dan inda majalisa tana yi don al'umma ba haka ya kamata a yi mana ba. Ba kuma mulkin al'umma suke yi ba. Waɗanda suka ce an ce Shata ne, shin al'ummar ne Shata? Kaga sun ware lamba ɗaya shine Shata. To saboda haka magana da zaka waɗi wanda ka sani an yi ka waɗe ka koya take. Shine mai aikata laifi bai ji kunya aikata ba sai kai mai waɗa an yi laifi. To saboda haka wani gida ma da baka yi na yin koyi ba ka nemi abubuwa a wurin kowa. Alhamdulillah, dama kamar yadda aka ce, ni wallahi ban tabbatar da haka Buhari zai ba, amma ina ji a jikina wallahi duk guguwar da ake yi wallahi ban taɓa zaɓen shi ba. Akwai wanda ya yanke shawarar cewa yana so ga wanda bai son Buhari ya mare shi. Ga mu ka sai su ban nace ba ni son shi. Sai ya ce ai wai ya ƙyale ni saboda girma na, nace to na gode. To saboda haka wanda abu ya riga ya samu asali, ba ana yi don al'umma ba ne. Shi Buhari dama ya zo da ƙasar kasa ko ya ce wai yayi ne. Don za misali mun ji an yi wanda suka saci kuɗi. Yanzu Abdul Fatani nawa na sata da za a zuwa cewa 20,000 da cire a rana? Je ka canza kuɗi yayi daidai, me kawo kai da cire kuɗi? Wallahi Abdul Fata, jiya jiya ba ko da daɗiya ba sai da muka ba da naira 100,000 muka yi transfer aka ba mu 80,000 sabbin kuɗi. Wani koma baya kawo haka, wani karyar tattalin arziki ya wuce haka? Watan kaga kamar yadda Buhari ya yi to waɗi ya to faɗa mutane ya ce bai san gwamnati ita ce babban Boko Haram. To haka yanzu APC ita ce babban kidnapper, ta yi a cikin daji ta dawo cikin gari haka dole wai dole sai mun mutu da kari. To wallahi ba su isa su kashe mu ba. Saboda haka mu ina kira ga talakawa masu zaɓe. To majalisar nan ko kai ko dan PDP kake ko dan APC, kada a bari kowa ya koma. Sannan shi magana ɗan APC, magana a zaɓe shi ko duk a wani matsayi bai taso ba, ya kamata mu san ciwon kanmu. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta ku lafiya.
To muna godiya a baka ɗan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Allah taimaki Abdul Fatah.
Allah taimaki dakta, barka dai.
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Duri.
To Duri, barkanka da shigowa.
Masha Allah, kuma ina ma babban bako fatan alkhairi, Allah ya kara mana irin su masu ƙaunar ƙasar nan.
Amin, yana amsa.
Masha Allah, kuma ni ma labarin da tsawon hankali na, wato labarin nan na harkar kuɗin nan da shi babban banki ya kara ma yan ƙasar nan kwana 10. To a zahirin gaskiya, kamar yadda su shugabannin majalisa kamar irin su Alhaji Ado Doguwa suke magana akan wannan rashin bin doka da shi wannan babban banki yake yi, a zahirin gaskiya bai kamata ba. Ina tabbatar ma da cewa shi ma karin kansa, wato sai da ya ji wannan majalisa ta amince da aikinsa sannan aka ba shi wannan aiki. To bai kamata ba a ce majalisa nan tana kiransa akan wannan matsala da ta addabi wannan kasa ta canjin kuɗin nan, amma baya amsa wannan gayyata. Bai kamata ba gaskiya. Kuma wannan kari da yayi, ya kamata a ce ta karin nan ya wuce haka. Kai mu inda zan samu ne abin da za a yi ma 'yan ƙasar nan wanda suke so a yi ta karɓar kuɗin nan har lokacin da kuɗin nan suka kai ba a ganin su, kuma da ba da zama cewa ba wai kuɗin nan ana an san su kuma ana sake dawa da su ba. Wannan gaskiya ci baya ne ga wannan sauyin kuɗi. Idan an karɓi kuɗin nan, bai kamata ana dawa da su ba. In dai ana yin wannan al'amari ne domin talaka, ya kamata a ci gaba da karɓar kuɗin nan har adadin da ya sa suka ƙare. Muna ganin kuɗin da mai girma shugaban ƙasa Jonathan ya yi, har yanzu ana karɓar wannan kuɗaɗe, ba a daina karɓar su ba. Amma bai kamata ba a ce wannan tsari ya gurguntar da ƙasar nan. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo, mazaunin Dure.
To muna godiya Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi a nan birnin tarayya Abuja. To assalamu alaikum makwabcin ɗayan, barka dai.
Makwabcin mu na ɗaya.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. To a gashi makwabcinki wayarsa ya samu tangarɗan na'ura.
Assalamu alaikum Malam Abdul Fatah, babban bako. Malama Fatima, ina muku barka da warhaka.
To wa alaikum assalam, barkan ka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Sunana Adamu Umar daga nan jihar Adamawa.
To mutanen Adamawa, barkan ka dai.
Barka da Malam Abdul Fatah. Eh to, kamar yadda babban bako ya yi magana, ya riga da ya gama cewa komai, duk da ni ma magana da zan yi akan maganan da ya yi ne. A gaskiya Malam Abdul Fatah, matsalar da muke fuskanta da shi a Najeriya yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Muhammadu Buhari ya kawo canjin kuɗi. Sannan kuma ga matsalolin tsaro, sannan kuma ga matsalar man fetur, wanda a gaskiya inda a ce matsalan canjin
To a mutanen Adamawa, a wayarka ta samu matsalar tangarɗa ta na'ura, tare da fatan zaka sake dawowa a karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam Abdul Fatah, barka da aiki.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Ya Kamis Hussein Adam ne daga Lagos.
To mutanen Lagos, ya aka waye gari, an fara samun ruwa ne?
A ai ruwa mu muna cikin sa gaskiya.
To tsundum kenan wa
Kowane lokaci ma daga yanzu ina ga garin za a iya fara ruwa.
To ka ji Kano ma wai an yi yayyafi.
A Abuja na ce ba Kano.
To ina gudunmawar ka mutanen Lagos?
To Abdul Fatah, ni ina ganin wato magana ƙara wannan kuɗin. To gaskiya kwana 10 ya yi kaɗan, amma an ce da babu gara ba daɗi.
Lallai ka, wato da baki kirin gwara baki baki.
Lallai ka.
To za mu yi maneji dai haka, amma ya kamata a ce dai gaskiya ya fi haka.
To Allah rufa asiri.
ba komai Ko ba komai muna ganin kamar kukanmu ya karɓu.
An ɗan ji kokenku.
Eh, an ɗan ji koken mu. To zan yi tambaya ne kuma ga babban bako.
To.
Wai idan Allah ya sa babban bako ya sani, a matsayin majalisar ƙasa ta Najeriya ta yanzu, shin akwai wata doka da ta tanadar ne akan in ta yi kira ga mutum ya bijire mata? Idan akwai wannan dokar, dan Allah me ka ce a yi wa wannan mutumin? Sannan kuma akwai wasu mutanen da suke da rigar kariya sun fi ƙarfin wannan dokar ne, ko kuma ya abin yake ne?
Idan na fahimce ka, kana so idan da akwai dokar da a gaggauta zartar da ita.
Yawwa, ashe ka gane, saboda mu abin muna kallon sa ne kamar wani film series haka.
To muna godiya, bari mu wa wanda shi dakta din da baya amsa waɗannan tambaya da aka.
Da shi ke, na gode.
To muna godiya. To a saboda lokaci za mu dakata da ɗaukan kiraye kirayen ku anan, a bari mu ba dakta lokaci domin ya yi ta'aliki da kuma ansa waɗannan tambaya. Ranka ya barka da to fili gare ka.
Haka ne, tunda da ya ce akwai tambaya kuma ya turo, ya kamata a amsa mata tambayar shi.
Wato doka ce babba mai ƙarfi da fawa da majalisa take da ita na kiran duk wani mutum a ƙasa don ta tattauna da shi, kuma ta yi hukunci, ta zartar da abin da ta bincika a kan shi, kuma doka ta yi aiki. Duk da ba majalisa ba ce ta shari'a, amma kuma tana da ƙarfin da za ta iya ganowa ta tura gaba idan za a yi ɗauki hukunci na shari'a. Wani abin ban sha'awa ma shine har yanzu dai wato democracy a Najeriya tana tafiyar wato hawainiya ne. Wato majalisa tana da 'yan sandanta ma na karan kanta, wanda su ne ba 'yan sanda na gari ba. A tsarin mulkin ƙasar nan, Mallakin majalisa, suna nan ma'aikatan tsaro ne.
Mallakin majalisa ne.
Wata ita wannan majalisa har yau bata samu damar kafa su ba. Sun so su kafa su a lokacin da wato aka riƙa sa 'yan sanda suna tirsasa su. Kasan akwai lokacin da 'yan majalisar ma suka riƙa haurawa ta katanga suna dirawa aka riƙa tsare su.
suna shiga majalisar lokacin Aminu Waziri Tambuwal.
To lokacin suka so su karkado wannan dokar da ta ba su dama su yi 'yan sandan su na karan kansu, wanda in ka ji harabar su da irin wannan kamun da komai da komai, sai dai su su haɗa gwiwa da 'yan sanda na ƙasa su yi aiki tare a kawo wannan cina cikin tsarin majalisa wadda aka ba wa majalisa wannan dama. To watakila nan gaba in sun samu nutsuwa za su wato farfado da wannan ɓangare na 'yan sanda na majalisa mai zaman kanshi.
Sai kuma batun magana hukuncin da idan har akwai dokan da za su iya hukunta shi wannan babban gwamnan babban bankin.
Kwarai ko, akwai doka. Doka tana nan, duk wanda ya bijire bai zo ba babu dalili za a hukunta shi. Akwai doka tana nan a aji. To ita ƙasar ce wato dokokin wayannan su da yawa ba su aiki. Kwanaki watan jiya da ya shige, wata kotu ta ba wa shi inspector general na 'yan sanda ma gaba ɗaya a kamo shi. To kaga sai dai ta faɗa kawai. To amma faɗan yana ƙarwa da yana wayarwa da mutane kai cewa ashe akwai wannan damar, dan wasu da yawa ba su sani ba cewa shi inspector general na 'yan sanda har majalisa za ta ɗaure shi. To majalisa tana da dama ta ɗaure shi in yi laifi. Wannan gaskiya ne.
Ga shi ma shugaban hukumar yi wa zagorin ƙasa, shi ma EFCC an taɓa shi ma dai duk a wannan 'yan kwan 'yan a wannan tsakankanin.
Haka ne. To abin da yake faruwa shine duk da ba a aiwatarwa, amma ana wayarwa da 'yan ƙasa kai, suna gane cewa waɗannan ƙudurorin akwai su, suna nan.
Akwai wannan doka.
To insha Allah inda yadda bakar ana tafiya tana tafiya, wata rana za ta fara aiki a waɗannan ƙa'idoji da ake karyawa a daina karya su.
A dakta, babban abin da al'ummar Najeriya za su sani yanzu, idan aka gayyaci shi gwamnan babban bankin Najeriya a gobe da ake sa ran, domin sha dogo ya ce suna nan suna jiransa dam a gobe, idan har bai samu zuwa ba, da wannan umarni da suka ba shi wa wato shugaban 'yan sanda na Najeriya cewar ya kawo shi, idan bai kawo shi ba, menene matsayarsu a dokance akan wannan wato batun maganar kuɗi na, domin a kansa za su gayyace shi?
Haka ne. Yadda muka faɗa ɗin ne a baya, suna da izini a kamo musu shi, a tuso shi, a kawo shi duk inda.
Za su iya dakatar da batun ƙarin kuɗin na a hukumance?
Eh, za su iya. Za su iya ƙwarai kuwa. Ai majalisa ƙarfi ne da ita ba na wasa ba. Majalisa wato mutane ya kamata a san da ƙaramar majalisa ita wannan ta wakilai da Senate, ƙarfin da suke da shi in ka hada za ga hatta shugaban ƙasa wani lokaci wato yana ɗare-ɗare da su. Saboda duk wasu shi sa zaka ga ai shi shugaban ƙasa kullum ya zo yanzu kaga ai da akwai mai ba shugaban ƙasa shawara dangane da harkar majalisa. Wannan shugaban ƙasar ba mu san waye nashi wannan wanda yana da
A shekara 4 da suka wuce da Kawu Sumaila ne.
Yawwa.
Amma a wannan karin ba mu san.
Wato za ga shugaban ƙasa akwai abin da ake cewa lobby. Duk abin da ike so ya gudanar sai ya zo ya bi ta gurin su, ya wayar musu da kai, ya rarrashe su, ya nuna musu alfanun abin, sannan su yadda. Ka duba hatta shi gwamnan Central Bankin, ta yadda zaka gane cewa ma a ƙarƙashin su yake, ai su suka tabbatar da shi, sai da ya zo gaban su ya tsaya, suka tantance shi, suka amince, sannan suka ce mun yadda aje gwamnan Central Bank. To ai a nan ma kai ka san cewa tana da ƙarfi majalisa.
Kwarai da gaske. To dakta, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu, tare da fatan idan muka nemi wannan lokacin naka a gaba za mu iya samun kamin da aka bamu wannan dama. Muna godiya a kowane lokaci da idan muka neme ka kakan girmama wato a gayyata mu domin samun ka zo ka halarci wannan wuri.
Ina godiya da wannan.
To a Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdulfatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa na babban birnin tarayya Abuja.
Muke muku fata alkhairi, sai kuma bakon namu, wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum. Tare da fatan zamu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Da fatan zamu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.